Rahim. Meeting a daren nan, Muhammad, Alhaji Babba ya faɗa yana kallon sa. To ya za mu yi, baba? Akan kitsin mutanen nan ne, ka san manyan ƙasar sun yi caya akan batun. Gefe kuma al'ummar ƙasar su ma da zafi-zafi suke buƙatar su ga hukuncin da za a yanke. Gashi ma a kuma dalilin faruwa al'amarin allura na neman tono garma. Murmushi Alhaji Babba yana faɗin, garma na ma dan ta wuce guda ɗaya. Allah ya ba da nasarar ƙulla alkhairi. To amma shiga ɗaki ka ɗauko magani ka sha, wannan kan naka daga ganin ciwo yake yi. Bai yi musu bai nufi ɗakin Alhaji Babban ya ɗauko maganin, ruwa ya ɗauka a inda muke ya sha, sannan yi mana sallama ya fice. Muka raka shi da addu'a mu kuma. Bayan kammala cin abincin, zaman hira aka yi duk da dai gajiyar da ke tattare da kowa. Ummu Adam ta fara ba mu labarin rayuwar da ta tsinci kanta bayan barin ta gida. Ma'ana sanda hankalinta ya dawo jikinta ta ganta a ƙasa mai tsarki, sai dai kuma ta gagara tuna komai da ya danganci rayuwarta ta baya da inda ta fito da ahalinta. Kuka kowa yake yi, hawaye shaɓe-shaɓe, duk da na riga na san duk wannan tunda mu an faɗa mana sanda muka je Saudiya ne ma sai da ne kukan. Amma baba ma ta labarta mata yadda abubuwa suka faru bayan barin ta gida, irin neman da aka yi ta mata da tashin hankalin da Mama Maryam da Alhaji Babba da Rahama da su kansu suka shiga, har ma da 'yan uwan mahaifin boss. Rasuwar Mama Maryam da auren Rahama. Sai dai bayan wasu shekaru kuma sai kowa ya haƙura aka ci gaba da binta da addu'a, dan su tunanin su ko mata rasu ne ita ma ta ci kuka. Mu ma muka tsaya ta har kusan ƙarfe 2 na dare ba mu kwanta ba, dan da ƙyar Anwar da su Anti Hanifa suka lallaba Alhaji Babba ya yarda zai kwanta ya huta saboda jikinsa, gashi dakto ya ce ya samu isasshen barci. Mu ma duk tashi muka yi muka je muka kwanta, kowa zuciya babu daɗi. Cikin amincin Allah ni dai ina ma kwanciya barci mai nauyi ya awon gaba da ni. Tafi da family house. Lokacin da labari ya isa kunnen Mama Atika akan gadon Ummu Anum, sai ta hau surutai tamkar wadda ta zare, tun su Uncle Owai suna ɗauka al'amarin matsayin ruɗani har ya koma ba su tsoro, dan sosai neman fita take daga hayyacinta. Sake rugunzumewa gidan yayi da tashin hankali, babu mai iya fahimtar yaren wani, batun yunwa ko ai an manta da sunanta a wannan gida yau. Dole fa aka dankara wa Mama Atika allurar barci ta bingire, har dare ba sa tare da natsuwar su, bare ma da Kasim suka iso gidan, mom da ita ma take a jangwabe, ta tada hankalinta ne akan a maida ta gida, ba ta son kwanan asibitin, shi yasa Kasim ya kawo ta nan, dan can gidan zaman sa tashin hankali kawai zai kara mata. Ita ma dai mun maganar dawowar Ummu Anum ta nemi maida ta ruwa, dan rudani ta sake komawa ciki fiye da tunani. Al'amarin sai ya sake ba musu Uncle Suleiman da bai san komai ba mamaki. A ganin su dawowar Bilkisu cikin koshin lafiya abin a yi murna ne, ba wai tashin hankali ba. Amma ya rasa me yasa abin ke neman zama wani iri ga wasu daga cikin ahalin nasu. Ba shi da bai bashi amsa, dan haka yayi gum da bakinsa kawai. Saboda meeting din da za a yi, shi ma dai Kasim baro musu gidan yayi, sai da ya fara zuwa gidansa ya watsa ruwa ya sallar isha'i, sannan ya nufi station ba tare da ya tunanin neman abinci ba ma, dan shi sam a yinin yau ba ma abincin ko ruwan, sai kishirwa ta kai sa makura yake neman sai sha. Station ɗakin mutum ɗin yayi tsitsin tsumayen giwar oga kwata-kwata Director General da ya iso garin a yammacin yau kawai suke yi. Kusan mintuna 10 sai gashi ya fito tare da wasu manyan su. Duk miƙewa suka tsaye domin girmamawa a gare su, suka kame tare da sara musu. Shi ma murtani ya maida musu, sannan ya zauna da nuna musu alamar su ma su zauna. Zama duk su je suka yi, ba wai matsayin rank ɗin Jawad ya kai a yi zaman wannan meeting ɗin ba shi ba ne. Kawai ƙwazo da suka nuna akan aikin ya kai shiga wannan tawagar, don gaba ɗaya gurin manyan su ne na can kololuwa, sai su sa Ahmed da su Kasim. Sai dai shi Kasim ma gaba ɗaya ya ma kasa shigowa ɗakin meeting ɗin. Ko da ya zo sai ya makale a ofis ɗin saransa duk a jagule. An buɗe taron da addu'a a ɓangarorin addinan biyu kafin daga ya nuna kujerar da ta rage babu kowa a cikin alamar sansanin wanda ya kamata ya zauna ta. Sa Ahmad ne ya masa bayanin Kasim an ɗaga waya za a kira su da buɗe miƙe tsaye na ɗaga hannu, damar magana oga kwata-kwata ya bashi. Sa ina neman alfarma, muna sauraron ka. Sa Kasim yana cikin tsananin rudani, ina ga zaman sa tare da mu a wajen nan kamar zai ƙara tunzura tunaninsa ne ga wani abu daban. Haɗazun har mummunan hukunci ya so yanke ma kansa, zai hana a masa alfarmar barinsa kawai. Tsit ɗakin ya alamar jiran amsa daga bakin oga, sai da ya ja kusan mintuna 2 kafin ya jinjina kansa yana gyara abin maganar gabansa. Maganar CPT gaskiya ne, kasancewar abin da za mu tattauna din yana da nasaba da mahaifinsa. Akwai damuwa, kuma shi jami'inmu ne da ya taka rawar gani a wannan hukumar. Ya cancanci ko da sau ɗaya ne a nuna masa halaccin hakan. Duk kawuna suka jinjina.
Da wasu kuma a cikin su hakan bai musu daɗi ba, don su kan ba su ki amma kori Kasim ɗin ba daga hukumar gaba ɗaya. Jawad ne ya fara bayani akan matakan da suka bi dangane da kama su akan dukkanin bayanan sirri da suka samu, sai abubuwan da suka samu a gidan, kama daga mutane zuwa wasu abubuwa daban, sai kuma adadin su da suka kasance su 22 idan aka hada da shugabar tasu da ta kasance mace, sai ayyukan su da mukaman wasunsu a cikin siyasa da kasuwancin wasunsu. Bayan ya kammala, ya mika takardar da dukkan bayanan suke ciki ga Sa Ahmad, wanda shi kuma ya mika ma Diji. Amsa ya ya duba na tsawon wasu mintuna kafin ya dago yana kallon su. To, duk kun ji bayanai ga jami'in mu, me za ku iya cewa ku? Hannu wani ya daga aka bashi izinin magana. Sa, ina ganin kai mu mika su kotu mana, don dukkanin bayanan da ya bayar an samu mutanen nan da su a zahiri kuma duniya duk ta gani. A gani na ba ma buƙatar wasu hujjoji kuma. Jinjina kai ya shiga yi amma bai ce komai ba. Wani ya sake daga hannu, shi ma aka bashi izini. Ni kuma sa gani na kamar kai su kotu ba mafita ba ce, don za a iya amfani da siyasa wajen kufutar da su. Yan ƙasa kuma su ci gaba da kallon mu da laifin ba da ba namu ba. Kawai mu riƙe su a wajen mu har iyakar rayuwarsu. Nan ma dai kawuna kawai suke ta jinjinawa. Wani ma ya sake miƙewa, shi ma ya faɗi ra'ayinsa. Haka suka yi ta faɗar ra'ayinsu ta kowanne fanni, inda maganganunsu duk suna akan tarbar gaskiya da kuma muhimmanci mai ƙarfi. Shi dai je bai ce komai ba, ganin duk manyan sa ne ke ta magana. Sai da kowa ya lafa sannan DJ ya kalle su da kulawa. Baka ce komai ba, Jawad, bayan kuma kai ne jami'in da ya san sirrin kes ɗin nan fiye da kowa a cikin mu. Iska je ya zuƙa ya fesar kansa a ƙasa ya ce, sa, ai ku ne iyayenmu, za ku hango abin da mun san ba mu iya hango sa ba. Duk hukuncin da kuka yanke mu ma zai zama daidai a gare mu. Haka ne Jawad, amma kuma da kuke ƙasar mu za ku iya ba da shawara mai amfani da za ta fi wadda mu za mu kawo, domin ku a yanzu kuke gani a ƙuruciyarku da kaifin tunani, sannan kuke shiga lungu da sako akan kowace matsala. Ku ne kuke ganin komai dangane da al'umma. Ku ne kuke fita farautar masu laifi cikin kowane irin rantsi da ƙalubale. Mu muna ofis zaune, idan kun ba da shawara ai ba zai zama kuskure ba. Haka ne sa. To ni dai idan har shawara ta bata sauka a layi ba, ina ganin kai su kotun shine babban mafita. Amma kafin hakan ya dace a faɗaɗa bincike dangane da masana'antunsu da wajajen ayyukansu. Akwai business da wasu a cikin su ke gudanarwa a cikin ƙasa da wajen ƙasa. Me zai hana mu san me suke fitarwa da shigowa ne? Masu ayyuka a gwamnati mu san wani irin aiki suke gudanarwa a ofishinsu suma. Daga haka mu ba su damar neman lauyoyi, mu ma mu samu namu ƙwararren lauyan. Hujjata a nan ita ce dukan su waɗanda mutanen akwai zargin fyaɗe a kansu wanda san ba ma a san adadinsa ba. Sun lalata yara da yawa da mummunan aikinsu, ciki har da 'ya'yan 'yan uwansu. Duk yadda muke tunanin kare kanmu ga al'umma, ba za mu fita ba sai an yi komai akan idanuwansu. Ta yaya za a yi komai akan idanuwansu? Fili kake so a ɗiba a tara duka talakawa a yi zaman kotun a gaban su gomi? Wani ya faɗa a ɗan fasace yana kallon ce ɗin. Murmushi Jawad ya yana mai girgiza kansa. Ba haka nake nufi ba yallaɓai. Abin da yasa na kawo wannan maganar ta al'umma saboda idan ma muna gudun manyan ƙasa za su bi ta ƙarƙashin ƙasa wajen saya alƙalan da za su gudanar da wannan shari'ar, muryoyin 'yan ƙasa zai daƙile hakan. Sannan su ma manyan za su tsorata, domin in ba waɗannan jami'ar ai babu su, musamman idan muka yi dubi da mafi rinjaye a cikin su wannan shine hawa na farko da suka yi, suna son komawa na biyu. Ba za su so sunan su ya ɓaci ba, ai ko mulkin da suka ɗanɗana suke kuma kwalafaci da kwaɗayin komawa. Sa Ahmad da ke murmushi ya kalli Jije. Sa je ya zo da maganar hankali, domin fa wannan faɗan san ba namu ba ne ba, faɗa ne tsakanin al'ummar ƙasa da waɗannan mutane. Idan kuma har muka yi tunanin shiga ciki wajen kare mutuncin su, to lallai za mu fuskanci ƙalubale, har ma a dinga zargin mu ma da namu dalilin mara kyau a ƙasa. Amma idan mun fidda komai ga al'umma kuma muka kuma nuna musu su ma suna da ƙarfin iko a kai su kansu, alƙalan za su shiga hankalinsu sosai. Sannan 'yan siyasa ba za su yi wani tasiri ba wajen yaɗa farfagandar da za su suka saba. Kaga mun jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya, mun kuma ƙara mu hukumar mu kima da daraja a duniya baki ɗaya ma, ba wannan ƙasar kawai ba. Wannan gaskiya ne wallahi, wani ya faɗa cike da goyon baya akan zancen su Jawad da Sa Ahmed. Dija ya ce, "Okay, ina ga to za mu tsaya a wannan matsayar, zuwa gobe sai mu yanke hukuncin da ya dace, ko ya kuka ce?" Duk kawuna suka jinjina masa cike da gamsuwa. Daga haka taron ya tashi lokacin ƙarfe kusan 3 na dare. Jiya bai bar station din ba sai da ya je office din Kasim ya fito su, shine da kansa ya kai su har gida, sannan ya wuce gidan Alhaji Babba. Ya iske duk sun yi barci.
Na haka ya wuce ɗakin da yake tunanin Bilkisu na a ciki. Kwance ya same ta ita kaɗai a saman gado, ta ture waje ɗaya kamar mai jin sanyi. Ya ɗan murmushi da cire kayansa, sannan ya raba ta gefen ta ya kwanta tare da tura ta cikin jikinsa. A take ta shaki gamsunsa, ta gyara kwanciyar ta kawai ta lafiya, tana mai sauke tagwayen ajiyar zuciya kamar wata mage. Murmushi ya sake saki mai sanyi, ya sumbaci kanta yana sauke tasa ajiyar zuciyar a jere. Washe gari ta kama Lahadi, tun da safe jiya ya samu kira daga Gimbiya Manaya akan takawa da kansa zai yi masa abu rakiya gidan Alhaji Babba. Hakan ba ƙaramin mamaki ya ba mu Jawad ba, don haka ya sanar masu da su Alhaji Babba halin da ake ciki. Su kansu sun yi mamaki. To amma idan aka yi dubi da matsayin su abin a wajen takawa, hakan ba komai ba ne face girmamawa. A family house din su Jawad masu waye gari da shirin zuwa gidan Alhaji Babba wajen Ummu Anum, kamar yadda Uncle Suleiman ya ba da shawara shi da wasu a cikin sauran yan uwa. Bangaren su Firdausu ma tun da farar safiya suka kammala nasu shirin na nufowa birni, sai dai su sabanin yan masarauta da familin je ne, su gidan Jawad suka shirin zuwa, tamkar yadda Muktar mijin Firdausu ya ƙoƙarin sama masa adireshi a daren jiya ta dalilin wani abokinsa dan sanda. Maman Amina ma sun tashi ne da shirin nufar gidan Alhaji Babba kamar yadda jiya ya kira sai sanar su je don Mama Safara'u ta gana da Ummu Anum. Cike da mamaki matuƙa Amila ke kallon Shahuda da ke zaune gaban miron ɗakin Mama Atika tana tsara kwalliya. Ta ci jan wando da farar tafkar mai kyau da aka yi mai hoton zuciya a gaba. Gefe kuma madaidaiciyar jaka ce mai azabar kyau da aka ƙawata da zanen furanni na zuciya. Sista, wai me kike yi haka ne? Dago manyan idanuwan ta da suka sha kwalli. Ta kalli Amila, sake mai da fuskar ta ga Miro tana daidaita jan bakinta da ya mata das a baki. Har ma tambaya ta kike Amila, kin manta yau Valentine Day? A duk irin wannan ranar ke ma shaida ce a ina shirya ma baby wani abu, sannan mu dan fita yawo koda da ke ne. Idan shi ya ce bai zuwa tunda matsalolin nan suka fara, ke ma kin san hakan bata kasance ba. To amma yadda aka mai da auren nan namu, ai wannan ranar ni ta zo min a daidai, ko ba komai zan sake tabbatar masa yana nan daram a raina. A shirye nake kuma ne waje da waccan jakar bakayar daga gare sa da bakin asirinta. Cike da takaici karara a saman fuskar Amina ta girgiza kai, kwalla na cika mata idanu. Sista, yanzu nan duk tashin hankalin da muke a ciki ke ta soyayya ma kike yi? Wallahi ban taba sanin akwai kunya ba a duniya irin jiya. Hatta da yan gidan nan kunyar hada ido nake da wasu dalilin halin da su da suka jefa kansu da mu. Amma ke tun a daren jiya na ga ma kin ware kamar komai bai faru ba. Ga mam can kwance yanzu haka zazzaɓi ne ma a jikinta. Wallahi ba dan sauran Kwar Suleiman sun matsa fitar nan ba, na san babu inda za ta je. Duk shirman Salman jikinsa a sanyaye yake, tun jiya ya kasa fita ko ina, yana tare da mam. Amma ke Shahuda da ke ma'amala wani banzan kallo tunda ta fara maganar ta ja gajeren tsaki tana ɗaukar sosan hoda ta ƙara gyara fuskar ta. Amala kenan. Har ma ke ce kike da bakin faɗa min ban damu ba? A kaf ɗinku na fi kowa shan kunya a al'amarin nan, don ni ce kullum mai posting pictures ɗin dat a kowanne shafi na, kin san kuma yadda nake da ɗimbin fans, sannan a dukkanin shafukan sa hotuna na yafi na kowa yawa a cikin ku. Wallahi tsabar bakin ciki gaba ɗaya shafuka na na rufe su. Ki ajiye sai da na karya duka layuka na na fasa wayar sannan na samu natsuwa. Bayan wannan me yake so na yi? Na rasa dat, na kuma rasa baby a karo na biyu. Impossible day, dole ne na tsira da ɗaya domin ina ƙaunar mijina. Na san duk bayanin da zan miki ba fahimta zaki yi ba tunda ba auren kika yi ba. Don haka kar ki bari a ji mu a gidan mutane. Baki a matuƙar hangami Amala da Mama Ataka da ke a kwance tana duk sauraron su suke kallon Shahuda da ta jefa cingam a baki tana ƙara gyara zaman gashin dokin da ke a kanta da siririn mayafin da ta yafa. Juyawa ce tana kallon su kanta tsaye kuma dan ni fa na mafi son mu fara isa dan na ga maman baby sosai, na ga kuma kalar tarbar da za ta mu, sannan na dan fara cin uban yar yarinyar can kafin zuwa dare na tare. Uffan babu wanda ya ce mata a cikin su Amala ta taimaka wa Mama Ataka ta tashi zaune, dan dama ta na ta shirya, ba dan taso ba za ta bi su, sai dai kai waɗanda suka ba da shawarar zuwa gidan Alhaji Babba a yau sun fi su da ba su son zuwa rinjaye. Ba ta son kuma ta ce ba za ta je ba a fassara al'amarin da wani abu daban, ko a ga kamar tana bakin ciki da dawowar Bilkisu ne. Sun iska mafi yawan jama'ar gidan su ma duk sun fito harabar gidan. Fitowar su ta saka kowa zuba mashahu da idanu, dan ta ci wani uban dogon takalmi ne bayan damewa da ta cikin wando da riga. Uncle Suleiman ya kalle ta cikin bacin rai zai yi magana, Uncle Sadiq ya saurin riƙe masa hannu yana girgiza masa kai alamar kar ya ce mata komai, dan ya san yin magana kan iya janyo wata fitina daban, musamman ga Mama Adaka da tun jiya take ta datsa ma mutane magana.
A gidan tamkar ba uwa ce a gare su ba. Haɗiye maganar su Uncle Suleiman ya yi ba don ya so hakan ba. A sauran ma babu wanda ya yunkurin cewa komai, sai dai suna ta kallon Shahuda da ta toshe da bakin eyeglass, ga cingam a baki, tana ta tauna hankalinta a kwance. Gidan Alhaji Babba. Kasancewar mai martaba ya sanar da wuri za su saboda yana da zaman mutum da su manyan jihar za su yi game da abin da ya faru a kan Sadat. Tun daga sallar asuba ba mu koma barci ba, Anti Batul da basu suka fita suka haɗo kayayyakin da za a buƙata na haɗa abinci. Kasancewar muna da yawa, dandanan muka shiga haɗa hadar haɗa breakfast, ko ma na ce dai suna yi. Dan ni kan ba ma wani aikin kirki nake ba, dan san bana jin daɗin jikina. Wasu na gyaran gida, wasu na haɗa abinci, haka aka yi aikin. Zuwa 8 na safe komai yayi tsaf, kowa na ta ƙoƙarin yin wanka. Da yake basu ya ɗauko mana kaya ni da shi tun fitar da suka yi da Anti Batul, sai ban ji damuwa da tunanin me zan saka ba. Na shiri na tsaf cikin doguwar rigar lace ɗin da ya ɗauko mini, sai dai bayan fauda babu abin da na ƙara. Turare ma kaɗan na saka, na yafa mayafi, na fito falo inda nake dan jin maganganun su Ano. Zama na bai fi da mintuna 3 ba muka ji ƙarar buɗe gate. Miƙewa duk muka yi, bas da Anwar ma suka fito tare da Alhaji Babba da suka sako a tsakiya. Ya sha gayu cikin farar shadda akal har da babbar riga. Fuskar sa fayo alamar gyaran fuska ya sha a ciki. Sai baza kamshi suke su duka uku. Ido muka hada da basu muka yi juna murmushi. Su ne suka fara fita, mu kuma muna biye da su. Lokacin har motocin guda uku zuƙa zuƙa sun gama shigowa. Sauran kuma duk sun tsaya a waje, alamar ba za su samu waje ba don harabar gidan ba ta cin mota fiye da bakwai. Akwai kuma ta Batul bus, sai na Alhaji Babba guda biyu. Abu Sidik ne ya fara fitowa, sai Abu da gudu Anum ta nufi Abu ta makalkale sa, shi ma ya tarba diyarsa cike da ɗauki da gewa, duk da shekaran jiya suka rabu. Mota ta biyu Gimbiya Manaya, sai mai martaba Sarki Samar Saifuddin cike da izzar nan tasa da kwarjinin girma da mulki. A take dogarai suka fara jera masa kirari tare da lallaɓa gaban motar har sai da ya fito. Allah ya taimaki ɗan autan jimina gagara ɗaukan shaho. Dawisu sarkin ado hadari sagabanka inda kake so. Kaga dutsen cikin ruwa baka san ana rana ba, kainuwa da shan Allah dan sarki jikan sarki baban sarki kuma insha Allahu. Duk da sarauta da mulki na wannan sarki, yana girmama duk abin da ya kasance a gabansa, ma'ana wanda ya san ya girme su a shekaru. Don haka ko da Alhaji Babba da su je suka karasa gabansa, ƙasa ya risina da kai alamar girmamawa ga Alhaji Babba, don ya tabbata a haifa zai haife sa. Sosai Alhaji Babba ya ji daɗin wannan girmamawa har fuskarsa ta bayyana. Ba ɓata lokaci ba aka yi masa jagora zuwa babban falon baƙi na Alhaji Babba da ya sha gyara da ƙamshi, an kuma shirya masa abincin karin kumallo. Gimbiya na riƙe da ni sai faman taɓa jikina take da tambaya ta me ke damuna. Ni dai kaina a ƙasa nake faɗa mata babu komai, kawai gajiya ce da yake ita bata bi su takawa ba, muna tare da ita ne. Sai in magarama ke faɗa mata ai ta samu jika ne. A take Umma ta rikice da murna ta rungume ni a jikinta, kai ka ce ni ɗin jininta ce da gaske. Hakan ya ƙara saka kimar ta da mutuncin ta ga su Umma Anum da ma duk wanda yake a wajen. Daga haka muka yi zaman yin breakfast inda Umma ta saki jikinta sosai, ko don dama tun ta riga ta saba da Umma Anum ne oho. Sai dai kowa ya ci ya koshi, alhamdulillah. Su Nabila suka gyara wajen, wanda ni da Ummu Anum ta hana ni tashi, a cewar ta na zauna na huta haka nan. A can falon baki kan Abu kasa sakewa ya ci abincin saboda nauyin Alhaji Babba da yake ji. Haka ma takawa da ƙyar sha haɗaɗɗen shayin da Ummu Anum ta yi dahuwa na musamman, saboda ta san shi da Abu suna matuƙar son shayin, dan idan takawa ya je cin sosai yake shan sa. Sai farfesun kan rago da shi ma yana matuƙar son sa. Alhaji Babba babu ruwansa, mutum ne mai sakewa da jama'a da jan na ƙasa da shi a jiki. Don haka yayi ta jin su da hira har dai suka saki jiki da shi, musamman Abu da ya fahimci shine surukin nashi, ko dan nan nokewar da yake ta faman yi. Bayan kammala cin abincin, dukan mu muka ɗunguma falon baki inda su takawa suke kamar yadda Alhaji Babba ya ba da umarni. Muna gama zama sai ga kira ya shigo wayar bas. Tashi ya fata mintuna bai fi 3 bai dawo ya sanar da cewa su Uncle Suleiman ne. Damar shigo da su Alhaji Babba ya ba da. Tunda suka shigo falon, ido na sauka akan Anti Shahuda, sai kai na ya daure. Ba wai alamunta na nuna ba ta tare da damuwa ba ne ba, kuma shigar ta sai ta bani mamaki ba, dan dama na saba ganin abin da ma ya fi haka. Yadda take ta faman shigewa jikin bas da shi hankalinsa ma baya kanta ne ya bani mamaki. Ina jin lokacin da take faɗa masa wai tana son magana da shi. Ban ji ya bata amsa ba, bai ma kalle ta ba. Na ga ya bar inda yake ya nufa kusa da Alhaji Babba ya zauna. Harara ta watso min tare da jin tsaki ta koma kusa da kakarsa ta zauna, dan tsallakawa inda wasu yake dai babu dama na sani. Ɗauke kaina na yi tamkar ma ban ganta ba, dan ni ba ta gabana wallahi. Sai da aka fara buɗe tare da addu'a kamar yadda addini ya koyar kafin kowa ya fara magana. Ummu Anum ta kalli Alhaji Babba cikin girmamawa ta riƙe su, dan Allah tana son idan da hali a kawo da Uncle Nasir da Alhaji Kokina gidan kafin ita dai ta ce komai.
Don tana son ta maimaita dukkan abin da ta sani a gaban su gudun kar ma a ce ta musu kazafi. Kowa kallon fasa idan an san dai wannan aikin sa ne. Kansa ya girgiza yana gyara zamansa. Ba ni da wannan damar. Domin case ɗinsu babba ne. Sai dai sai kuma ya shiru yana ɗan kallon sashin da Takawa yake. Murmushi Sarki Samir da ya fahimci inda ya nufa yi, bai ce komai bai ɗauka wayarsa ɗaya a cikin wayoyinsa ɗan danne danne ya kafin ya ijiye, da alama dai text message ya tura. Babu jimawa ko wayarsa ta yi 'yar ƙara alamun shigowar sako. Ɗauka ya duba, sai kuma ijiye yana kallon fas, shi ma kallonsa yake yi. Takawa jinjina kai alamar an gama. Murmushi ba sai yana risinar da kansa a kamar girmamawa da jinjina. Da ɗan lokacin jira ne Gimbiya ta yi amfani wajen ba su labarin yadda aka yi Taka suka tsinci Ummu Anum har kai ta asibiti da maida ta Saudiya da maganin da aka nema mata. Bata kai ƙarshe ba aka iso da su Dad, kowanne a cikin ankwa, gaba ɗayan su kansu a doke, sun kasa kallon kowa da ke falon saboda kunya. Jami'an tsaron ma da ke a tare da su ba su ba da damar kowa ya rabu inda suke ba. Don cikin kuka Amula ta nufi Dad, amma sai suka ɗaga mata tsawa. Haka ma yaron Uncle Nasir Altunsa hana shi taɓa abbansa akai, dole ya koma jikin mamansa yana kuka, ita ma tana yi. Gyaran murya Takawa ya a take falon ya sai karar AC kawai da ta taimakawa cunkoshewar falon kake ji, dan falon yayi matuƙar shaka sosai. Hakan ya saka je miƙewa ya tada yaran da 'yan matan ya ce su koma falon cikin gida. Ba don sun su ba duk suka miƙe har Bili. Sai dai kuma Alhaji Babba ya buƙaci Bilkisu ta dawo, a cewar sa zaman yana da nasaba da ita, ita da Ano. Dawowa muka yi muka zauna. Dama a raina na jawo shi ganin banda Shahuda aka kora sai mu dangin tashi ta yi ita, duk da kuma har da ita ya nuna din. Ina ga kuka ba shi ba ne ya dace a ce mun yi a wannan lokacin. Haƙuri da yin amfani da lokacin za mu yi domin warware matsalolin da ke a tsakiya. Takawa ya faɗa a hankali yana kallon kowa da ke falon. Hakan ya sa kowa ya sake nutsuwa, aka sake mai da hankali ga Gimbiya da ta ci gaba da haɗa labarin Umma Anam. Bayyanar cikinta da kuma aurenta da Abu da haihuwar Anum, sai a yanzu da Uncle Nasir, Alhaji Kokina suka ma fahimci halin da ake ciki gaba ɗaya ganin Ummu Anum da jin ƙarin bayani. Ni game da ita daga bakin matar sarki ya saka su diriri cewa sai kallanta suke, hawa yana kwarara bisa fuskokinsu. Uncle Nasir na cikin kuka ce, tabbas ba farkon ba ƙarshen. Da a ce na san da zuwan wannan rana da ban biye mai yaudara ta azzalumai irin ku ba, Alhaji Sadi. Yau gashi babu Abdulaziz a duniya, amma ina cikin tsananin kunya mai muni da ko ƙaramin ɗana bana son duba. Mamakin ba da gudunmawa ke ma iya maganar yana kallon Mama Ataka da ta dukar da kai ƙasa tana hawaye. Da ba ki zama mai hassada da ƙyashi ba, da ban tsinta kaina a wannan halin ba. Da baki zama mai son tafi kowa ba, da ban tsinci kaina a haka ba. Tabbas ke uwa ce mahaifiya a gare ni, amma tun daga jiya na fara jin nadamar hakan. Kai can rayuwar da take karewa da dana sani da rudani, kai can jin daɗi da arzikin da sakamakon sa yake zama wuta. Ina ma ni ne Abdulaziz, ba shi ba ne kai, ba kuma zaka taba zama shi ba, azzalimi mai mai da halacci da butulci. Ummu Anum ta faɗa a harzike, idanuwanta sun kaɗa sun yi jajir da bacin rai. Numfashi ta kaye soke yana gyara alkyabbar sai ce, ina ga maimakon wannan kace na ce din, me zai hana mu tafi kai tsaye akan abin da ya tara mu nan? Ummu Anum, me ke faruwa? Cikin soyewar zuciya Ummu Anum ta kalli Takawa da ya mata magana tana haɗiye zafin da take ji a ƙirjinta kafin ta maida dubanta ga jama'ar falon baki ɗaya. Ba sai na maimaita ba, kowa ya san wace ce ne, diyar wace ce, sannan wane ne ya kasance mijina a shekarun baya. Gwagwarmayar da aka sha kafin zaman sa wani abu har ma ya zama wani abun. Abdulaziz mutum ne mai matuƙar son yan uwansa, bai hada son su da kowa ba, hatta ɗan da ya haifa. Yanda yake ƙaunar sa al'amuran har tsoro yake bani, dan ni dai na san su ɗin da wahala a ce suna son sa kamar haka. Sai dai kuma ban taɓa magana ba, dan hakan ba hurumi na ba ne ba. Halayyarsa ta samo asali ne kuma da yanda mahaifiyarsa ta yi masa tarbiyya akan ƙaunar yan uwansa da zuciya ɗaya. Abdulaziz yana da abokai tun kan ya zama wani abu, sai dai babu wanda ya fi shakuwa da shi kamar Sadi Kokino, duk da kuwa ya girme sa da shekaru masu ɗan tazara. Tare suka yi karatu tamkar yadda ya faɗa min, sannan kuma amini ne a gare su, ba wai aboki kawai ba. Sadi ya taka matuƙar rawa a bikin mu, don a lokacin ya fi Abdulaziz abin hannu, saboda shi yana juya dukiyar da mahaifinsa ya rasu ya bar masa ne, shi da ƙaninsa. Bayan auren mu na sha zuwa gidansa wajen matarsa, haka ma matarsa tana zuwa waje na sosai. Haka muka zama aminai sosai har Allah ya haɗa darajar Abdulaziz ya zama gwamna, wanda Sadi yana ɗaya daga cikin waɗanda suka tsaya tsayin daka akan hakan har Abdulaziz ya amince, duk da baya buƙata. Har ga Allah, siyasar da Abdulaziz ya shiga bata taɓa kwanta min a rai ba, sai dai na yi shiru ne saboda su Mama Maryam da Baba duk sun amince masa, kuma shi ma na ga ya karɓa. Alhaji Kokino yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi ta nuna min muhimmancin mutane irin Abdulaziz a cikin masu mulkin ƙasar nan.
Tun ina ganin suna tunzura shi ne kawai har na yarda da su na shiga jerin masu masa addu'a. A haka ya kammala shekara hudun farko a gwamna, aka tsaida shi takarar shugaban ƙasa a bazata. Ya so ya bijire a lokacin kam, amma muka tsaya kai da fata, ni da Sadi da Nasir da wasu a 'yan uwansu, wajen roƙonsa ya tsaya tun da jama'a ne suke buƙatar hakan. Haka ya haƙura don darajar roƙon da muka yi masa. An shiga hidimar kamfen da sauransu har dai gwamnati ta tsaya Abdulaziz ya zama shugaban ƙasa. Harkokin mulki sun fara zama da ƙafafuwansa yana da watanni 4, don an yi naɗe-naɗe ga waɗanda ya dace, ciki har da Sadi wanda ya samu mukami mai tsokar gaske. Haka ma Alhaji Ali cikin amincin Allah suka fara fito ayyuka na ci gaban ƙasa, wanda ina ɗaya daga cikin mashawarta na cikin gida. 'Yan ƙasa na ta murna don nuna jin daɗinsu, sai dai kuma ga Abdulaziz abubuwa sun fara canzawa. Walwalarsa da kuzari duk sun fara raguwa. Idan ya zauna sai ka gansa zugum tamkar wani wanda abin duniya ya addaba. Abotarsa da Sadi Kokina kamar ta fara ja baya, dan yawan zuwa da yake yi gidan sai na ga ya rage daga shi har Ali. A koda yaushe ya dawo gida yana manne da Jawad kamar wani wanda za a ƙwace masa shi. Idan na tambaye sa me ke damunsa kuma sai ya ce da ni babu komai, ko ya ce harkar mulkin ƙasar nan sai addu'a Bilkisu. Babu komai cikin su sai bakin tashin hankali. A zahiri kawai shugaban ƙasa yake amsa sunansa, amma a baɗini daure yake ta mu abun waɗanda ke zagaye da shi. Nakan nemi fashin baki akan wannan magana a duk sanda ya yi ta, amma sai dai ya murmushi kawai baya cewa komai. Tun ina ƙoƙarin tambayar sa ma har na daina, sai dai ina ta masa addu'a. Yana wata na 10 da hawa mulki na kasa haƙuri ne masa tambaya akan Sadi da Ali. Amsar da ya bani ita ce kawai babu komai. Hakan yasa na ji babu daɗi gaskiya, don har na nuna masa mutum ne shi mai matuƙar sauƙin kai ga iyalansa. Sai ya zauna ya dinga bani haƙuri domin nasiha akan wani abun barinsa a yanda yake ya fi muhimmanci fiye da tona sa. Nan ma dai haƙura ne na barsa ba don na so hakan ba. Sai daga baya ne na samu mama Maryam da maganar, don abin ya kasa barin zuciyata. A ranar ya zo nan gidan, sai dai ban san me suka tattauna ba. Da ya koma gida kuma ban tambaye sa komai ba. Ummu Adam ta sauke numfashi da share hawayen da ke gangaro mata, wanda Saulaki su ma kukan suke a hankali. Kafar ta mai ciwo ta dan miƙe da ci gaba da faɗin. A daren wata Juma'a da ke daidai da cikar Abdulaziz shekara 1 da wata 1 akan kujerar mulki, sai ya yaƙi bayan sallar Isha'i. Tunda na ga har ya yarda zai ga bakin, na tabbata masu muhimmanci ne. Na a ka'ida shugaban ƙasa baya irin wannan zaman, musamman ma da daddare kuma a cikin gida, gidan ma a falonsa. Ina son tashi na bisa na ga wane ne Jaguwar da ke fama da zazzaɓi ya hana ni tashi dan yana ta faman kuka. Haka na haƙura ne amfani da talfan ne kiran su Wasila da ke ɗakin su, don suna a tare da mu ne kowa ya sani. Rahama ce ta ɗaga wayan, a cewar ta Wasila ta yi barci. Umarni na bata akan ta saka a kai ma bakin Abdulaziz abin sha, idan kuma suna buƙatar wani abu sai a haɗa da shi. Ta amsa min da to, na kasa kiran. Kusan mintuna 40 da yin haka har ma na manta ina jiran shigowarsa ne kawai sai ga Rahama ta shigo min a wani iri. Faɗa na fara mata dan ba sa shigowa ɗakin sa in ba da wani babban dalili ba. Cikin ruɗin da take ciki ta ce, ki yi haƙuri yayi, wallahi wani abu ne ya saka ni a ruɗa ne. Zo mu je ɗakin ki ji, dan Allah kada ya Abdul ya shigo. Ba mu sa mata ba, na bayan ta maka fata ina goye da Jawad da ya barci a bayana. Yaya, wai dan Allah mai sa Alhaji Sadi ke son yaya Abdul yayi ne yaƙi? Ban gane ba Rahama, me ya faru? Ruwan da kika ce na saka a kai musu, sai na iske ma'aikatan suna ta faman aiki. Kin san kuma yaya ba son kowa ya masa aiki yake ba wani lokacin, shine fa na ɗauka da kaina na kai ruwa. To sai na iske yaya Nasir, Alhaji Ali da Alhaji Kokin da tare da shi. Sai dai kafin na sallama na ji wani furuci na yaya Nasir da ya saka bayan na gaishe su na ijiye ruwan na sake laɓewa. Don tun da fa na shiga falon kan yaya Abdul a ƙasa alamun ran saɓace yake. Kin san me na ji kuwa? Kaina an jinjina mata a lokacin. Ta ci gaba da faɗin, yaya Nasir na je na faɗin, amma dai Abdulaziz ka san baka isa sannan sirrin mu ba sannan ka bijire mana. Ba fa dan ba ma son ka ba ne muke jawo ka cikin mu. Duk yanda kake tunanin mulkin ƙasar nan yafi ƙarfin ka, sai ka ɗaura ɗamarar da muke nuna maka. Dan mulkin ƙasar nan baya buƙatar gaskiyar ka ko ƙwazon ka, balle son talakawanka. Murmushi yaya Abdul yana girgiza kansa cike da ladabi ya ce, ya idan Allah mu ajiye maganar nan, in dai ni ne ku sa a ranku abin da na ji na gani a can wajen na bar sa wallahi, kuma har abada ba zan taɓa furta shi ga wani ba, ko da ko a ce Bilkis ce ko Mamu ko Jagwal. Amma hakan ba wai yana nufin zan bar ku ku ci gaba da zama akan wannan halakar ba. Ku ji tsoron Allah, kar ku. Da sauri yayi Nasir ya ɗaga masa hannu, ba ma buƙatar ji. Murmushi yaya Abdul yayi kawai ya ɗan girgiza kansa. Shikenan yayi, na bari, Allah ya ganar da ku gaskiya idan kuna da rabanta. Sai dai gaskiya ko da zan haɗa wannan maganar a ciki na, ba zan iya barin Sadi ya ci gaba da sarrafa mugayen ƙwayoyi ana cutar talakawa na ba. Dole ne ko dai ka rufe kamfanin ka na sarrafa magunguna, ko kuma ni na saka kwamitin bincike akan sa ƙarƙashin hukumar lafiya.
So mai saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.